Is not happy cewa an yi sulhu ko ana tsagaita wuta tsakanin Amerika da Iran. Netanyahu tun da ya nuna cewa he is not happy, Benjamin Netanyahu da he is not happy akan cewa Amerika sun tsagaita wuta na sati 2 da Iran. Kwatsam sai ga matan Donald Trump, sunanta ya fito a Epstein Jeffrey file. Sai ga hotonta da Epstein Jeffrey video, hotonta yana kissing nata, hotonta sun ɗauka tare ya rungume ta. A tunaninku waye ne ya sako wannan hoton? Waye ne fa sako hoton Donald Trump da Epstein da yara ƙanana a file ɗin Epstein Jeffrey? Waye ne? Benjamin Netanyahu. Saboda Benjamin Netanyahu shi yake controlling ɗin Donald Trump da America. Bari in gaya muku wani abun da ba ku fahimta ba. Abun da ba ku fahimta ba a nan wurin shine wa'innan mutane da ke ganin su za su iya yin komai saboda su yi controlling ɗin duniya. An tambayi Benjamin Netanyahu, Benjamin Netanyahu ya ce mene ba sa controlling a duniya? Ya ce ba abun da ba sa controlling. In fact, ya gaya wa 'yan majalisun America cewa wayoyinsu na salula suna controlling ɗinsu. Duk abin da yake faruwa a wayoyinsu suna controlling ɗinsu. Su suke controlling ɗin Android, Tecno, su suke controlling ɗin iPhone, su suke controlling komai a duniya. In fact, ya ce abu ɗaya ne a internet ya rage, su suke controlling Twitter, Facebook, Instagram. Ya ce abun da ɗaya ne shine TikTok. TikTok kuma yanzu sun samu censorship na TikTok, wanda ya zama na yanzu in ka yi magana against ƙasar Isra'ila ko Benjamin Netanyahu ko Yahudawa, za a yi banning, za a cire bidiyon ka ko kuma a yi banning ɗinka a TikTok. So kusan komai yanzu suke controlling, su suke controlling ɗin mutane a America. Yanzu a America baka isa ka je in an tambaye ka aka ce maka kana goyon bayan America ko kana goyon bayan Isra'ila, za ka ji ɗan America ya ce Isra'ila. In ya ce America first, wallahi za ku kore shi aiki. So a taƙaice dai Benjamin Netanyahu yana cikin baƙin cikin cewa America sun yarda cewa dole za a including ɗin ƙasar Lebanon a tsagaita wuta a sulhun nan da aka yi, ƙasar Lebanon dole ta shiga ciki. Sun ce dokan zai fara aiki daga yau. Sannan kuma 60 billion na ƙasan Iran wanda ƙasan America ta yi frozen ɗin, dole za ta maida musu. Sannan Strait of Hormuz a yi recognizing ɗin shi as a legal operating system da za su ringa karɓan 2 million US dollars. Sannan kuma a biya su compensation damages na economic damages da suka samu a yaƙin nan da aka yi. Asaran da suka yi dole sai an biya su ƙasan Iran. Sannan kuma all their primary and secondary sanctions should be lifted. Kowane takunkumi ƙarami babba dole sai an cire musu. America za ta yadda. Sannan kuma uranium enriched to 60%, it is their fundamental right. Wannan right ɗinsu ne a matsayinsu na ƙasa masu cikakken iko, dole ne su mallaki uranium. Dole ne uranium enrich nasu ba za su rage ba. Dole America ta yadda. Dole America ta yadda. Sannan kuma suna nan da yawa kamar yadda na gaya muku, sun kawo 10 conditions wa ƙasan America akan kuma America, all American military bases should be eliminated in Middle East. Ba mu sani ba ko America zai wahala America su yarda cewa all their military bases. It means cewa ana rage musu power nasu kenan. Wato influence da power da suke da shi a Middle East, idan aka ce su bar bases nasu, sansanin sojansu, su bar gun gaba ɗaya su koma America, America za ta ga kamar ana rage mata super power nata ne. I don't think cewa America za ta yarda da wannan sharuɗan da Iran ta kawo, wannan na elimination of US military bases a wannan yankin. Zai wahala a yadda. Sannan kuma United Nations resolutions of International Atomic Energy Agency resolution should be collapsed, should be destroyed, should be no more akan enrichment nasu. Wannan gaskiya ne. Wato ba wannan delegation da suka je ƙasan Pakistan, akwai Mohammed Bagher Ghalibaf, speaker na parliament na ƙasan Iran, akwai kuma Abbas Araghchi, foreign minister na ƙasan Iran. Su uku ne suka je, very intelligent, all of them they are PhD holders, kuma mutane ne masu ilimi sosai, suna da wayo, sun iya magana kuma suna da ilimi.
Su ne suka jagoranci ƙasan Iran wurin tattaunawa da za a yi. A cikin su kuma wayancan team na ƙasan America akwai Jared Kushner, akwai Steven Witkoff, akwai JD Vance, mataimakin shugaban ƙasan America. Su ne kuma a cikinsu sun zo da jiragen su, sannan kuma sun zo da bulletproof car wanda ko an kai musu hari, matsoratan banza, matsoratan wofi. Iran sun turo jirgin su, ƙasan Pakistan sun zo da jirgin kariya. Jirgin da suka zo da shi, an zo an bi su da jirgin kariya na ƙasan Pakistan. Sannan kuma in za a koma ma za a bi su da jirgin kariya, saboda sun ce ba su yarda da America ba, haka suka ce. Wannan delegations na ƙasan Iran suka ce ba su yarda da America ba, kuma bai kamata ma a ce sun yarda da America ba. So tattaunawan, bari mu ga yadda tattaunawan zai kasance, because na gaya muku ceasefire was a pure strategy for regrouping. Kawai wannan abu da na fahimta, ceasefire ɗin nan je ka ƙara shiri, because yanzu ƙasan United Kingdom ta ce za ta turo interceptor, terminal high air defense, terminal high altitude air defense system, wanda 40% na America ya rushe a wannan yaƙin da aka yi, America Israel versus Iran. So yanzu United Kingdom za su turo 100 air defense system a Gabas da Tsakiya. Su kuma China za su turo air defense system, za su yi shipping nashi through third country, za su turo shi ta hanya, za su turo shi ƙasashe, zai shigo ƙasashe har ya shigo ƙasan Iran, inda intelligence agency na ƙasan America ya tabbatar cewa China sun turo air defense system da kuma shoulder fire air defense system wanda ake sa shi a shoulder, wanda suka ce sun turo shi, amma China sun yi denying, sun yi denying. Ambassador na China a Washington DC ya yi denying, ya ce ba gaskiya ba ne, ba su turo wannan ba. To wannan shine ake nufi administrative talks. Wannan geopolitics kenan, siyasa kenan. Idan kai abu ba za ka ce ka yi ba, za ka ɓoye shi saboda dabara da iya magana. Amma ka ce ka fito fili, za a yi saurin gamawa da kai. So Iran su ma suna regrouping, suna shiri mai sosai, saboda ina gaya muku Iran sun shirya wannan yaƙin su, kuma sun ce wannan karon fa Iran fa they are leading to, ko kuma they are close to become a superpower a duniya. Ina tabbatar muku cewa ƙasar Iran sun shirya saboda su zama superpower a duniya wannan karon. Ina tabbatar muku da wannan. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki ƙasan Iran. Amma shirin da Iran ta ɗauko, ina tabbatar muku da kuma jajircewa, resilience da suke yi wurin rashin tsoro da koma mene akan addininsu da ƙasansu, gaskiya sun deserving a yaba musu matuƙa sosai. Abin yabo ne. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake su gaba ɗaya.